Barkanmu da warhaka. Idan dai kana bibiye da mu a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV, muna kawo muku bayanai ko kuma labarai da suka danganci al'amura na yau da gobe. Haka kuma dai idan kana bibiya, akwai wani bidiyo da muka yi posting muke nuna yadda ake sayar da masara a garin Gombe cikin farashi mai sauƙi. Kowa dai yana sane da yadda ake fama da hauhawar farashi a wannan ƙasa tamu. Idan dai ba za a manta ba, a wannan bidiyo namu da muka yi posting na jiya yana nuna wani bawan Allah mai suna Muhammad Alhaji Muhammad Sagiru, wanda yake sayar da masara a Gombe cikin farashi mai sauƙi. Yadda al'umma ke ci gaba da tururuwa zuwa wurin da ake sayar da masara kan farashin ₦200. Har yanzu ana ci gaba da sayar da masarar. Alhaji Sagiru Muhammad ya ci gaba da sayar da wannan masara a cikin garin Gombe akan farashi mudu ɗaya ₦200 kacal. Masu sayarwa suna nan kusa da na'urar transformer ta farko a kan titin unguwar Nasarawa a cikin garin Gombe. Alhaji Sagiru Muhammad, Allah ya ƙara ma dukiyarsa yalwa, kuma shi Allah ya ƙara masa imani. Muna buƙatar ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu idan baka subscribe ba. Idan kuma ka subscribe, muna so ka danna like, kai share bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwar tura maka bidiyo makamantan waɗannan. Muna godiya.